العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنوا masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama waɗanda muka taru a wannan waje ba don komai ba sai don mu gudanar da wata al'ada ko kuma in ce wata sunna wadda za ka ga bayan Allah salafu da khalafu sun gudana a kanta, wanda kuma idan ka duba za ka ga Alƙur'ani ya yi ishara a kan wannan. Idan ka duba za ga sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama tana yin nuni akan haka. Yanzu ka duba cikin Alƙur'ani za ka ga Alƙur'ani cike yake da ba da labarin waliyai na Banu Isra'ila waɗanda ba annabawa ba, irin Sayyidatina Maryamu da sauransu, irin su mahaifiyar Annabi Musa. Ko in ka duba cikin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama za ka ga sunna cike take da ba da labari na waliyan da suka gabata, irin su wato irin labarurruka wanda za ga ya gudana a harshen shugaba sallallahu alaihi wasallam na waliyan da suka gabata, ga sunan ba za su lissafu ba, irin su labarin Kifulu na hadisin Abdullahi bin Umar wanda Turmuzi ya fitar da shi, irin su wato wannan wanda yake Juraiju wanda yana nan labarinsa ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da sauransu. Banda kuma yadda muka yi bayani za ka ji a cikin Alƙur'ani ka dana cewa wazkur fi kitabi Maryama da sauransu. Don haka duk wannan don ka yi izina, ka yi koyi, ka lura, jin labarai na bayan Allah ya gudu ya zama yi ma tasiri a cikin zuciyarka, wannan ya sa kai ma ka zabura, himmarka ta tashi, ka fuskanci Allah, ka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine hikima a cikin ba da labari na bayan Allah. To in dai za a zauna ya gudana salafu wanda za ga sun gudana suna zancen labaruka na waliyai da suka gabata, to yaya kuma waliyai na wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne mafifita a cikin duk cikin al'ummatai da nassin Alƙur'ani, yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa yake cewa Bismillahir rahmanir rahim kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To balantana kuma a cikin al'ummar, a cikin waliyan wannan al'ummar wanda al'umma suka yi masa shaida, ko in ce manya-manyan waliyai suka yi masa shaida da cewa a cikin wannan al'ummar babu waliyi irinsa. Ka san mutanen kirki idan suka haɗu kadi sun ce abu kaza kaza haka yake, to a gurin Allah ma haka abin yake. Idan ka ji mutanen kirki suna cewa ai mutum ba mutumin kirki ba ne, to a gurin Allah ma ba mutumin kirkin ba ne. Shi ne za ka je tabbata a cikin sahihi hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi. Shaidan mutane muminai su ne waliyai, su shaida akan abu, To wannan shine shaida a gurin Allah. Wannan su ne masu yi wa Allah shaida. In ka ba yanzu in ka ji mutanen kirki suna cewa ai wani mutumin kirki ne, to a gurin Allah ma mutumin kirki ne. Yanzu ba ga hadisin Muslimu ba da hadisin Abu Huraira da yake cewa idan ba Allah ya so bawa sai ya ce wa Jibrilu ina son bawa, kai ma Jibrilu so shi. Jibrilu sai ya so shi. Jibrilu sai shela a sama almalawul ala, Allah bai na son wani, kuma ku so shi, duk sai su ce suna son sa. Ya ce fayuda ulahul qabul fil ardi, to sai a bashi kabuli shi wannan da Allah yake so a ban ƙasa, sai ga duk wani mutumin kirki yana son sa. In dai mutumin kirki ne sai ga to alamar Allah yana son mutum kenan. Wannan hadisi ne Bukhari da Muslim sun rawaite shi. A ziyadan Muslim kuma sai Muslim ya ata sai ziyada yake cewa idan Allah kuma yana kin mutum, wal iyazu billah, Allah ka kiyaye mu, sai ga Jibril ya ce wani baya son sa. Shi ma Jibril sai ishi sai shela almalawul ala, wani fa Allah baya son sa, kuma duk ku ishi. To sai kuma a sanya masa shi ma bakin jini a ban ƙasa. Amma bakin jini da za a sa masa duk mutumin kirki sai ya ji baya son sa. Ƙarshen ta wanda yake da wannan tajallin na ƙiyayyar kaga kuma ya fi kowa jama'a. A to ba wai kowa ya san sa ba, a mutanen kirki sai ka ji ba sa son sa. To don haka in ka ji mutanen kirki yanzu ba ga hadisin ina tan hadisin Ibnu Umar ba, hadisin Bukhari da Muslimu da aka wuce da wata janaza, sahabbai suka ce a wani mutumin kirki, a wani mutumin kirki ba dama. Shugaba ya ce wajabat. A kuma wucewa da wani suka ce tar kai wani dai wani dai tar da shi. Shugaba ya ce wajabat. Suka ce ya Rasulullahi wa ma wajabat? Ya ce wancan abin da kuka faɗa a kansa ɗin to a gurin Allah haka yake. Shi kuma wancan abin da kuka faɗa na rashin alheri a kansa shi ma a gurin Allah yake. To shi sa in kana so ka auna mizaninka a gurin Allah ya yake, sai ga yaya kake gurin mutanen kirki. To idan muka dawo za ka ga Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu tun kafin bayyanarsa a irin firasa da Allah yake bawa bayan Allah, za ga manyan-manyan waliyai sun masa shaida. In ka duba Khatimul Auliya'i, akwai littafi da Hakimu Turmuzi da ake ce masa Khatimul Auliya'i, wanda kuma Hakimu Turmuzi ya bayyana duk tun wajen karni na uku, da irin su Ibn Arabi al-Khatimi a cikin littafin Futuhatul Makkiya, da kuma waliyan zamaninsa Maulanmu Shehu Tijjani, dukkaninsu sun yi shaida akan Maulanmu Shehu Tijjani wani babban waliyi ne wanda babu irinsa a cikin wannan al'umma, wanda yake da wata irin warasa daga manzon Allah, yi wani irin gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ba za ka samu nabiyinsa ba, ba za ka sami irinsa ba wajen warasa, wajen hali, wajen af'al, wajen aqwal da ya wurasa ya gaji shugaba sallallahu alaihi wasallam, ba za ka sami irin Maulanmu Shehu Tijjani ba.
الله.
Shi yasa a zamaninsa ya bayyana a cikin karni na 12, dan an haifi Maulanmu Shehu Tijjani a tsakiyar karni na 12, a tsakiyar karni na 12, hijira tana 1150 ya bayyana. A lokacin da ya bayyana kuma a wannan lokacin ya bayyana a ƙasan Magarib, daga cikin garuruwan da ya shiga akwai Fas. A lokacin Fas cike da manyan bayan Allah, kusan in ce duniya a sasanni na duniya cike suke da manya-manyan bayan Allah, amma babu wanda Maulanmu Shehu Tijjani bai haɗu da shi ba yi masa shaida akan cewa wannan mukaminsa wajen wilaya da wajen kusanci da Allah da bin shugaba, wannan babu irinsa.
الله.
Shi ne za ka ga yadda walin zauzan Wali Umar yake faɗa, yake ta sun majala, yake faɗa a cikin Alfiyatar Ɗariƙi, yake ce falake kuduba Ahmad Ɗayyiba a haɗa inhu wurda hula kin aba talqino summa Wali ibn al-Hasan, wato sai Muhammad Ɗayyib Nake so in ce wanda shi ne farkon wanda Maulanmu Shehu Tijjani ya fara haɗuwa da shi, wanda shi yadda su malamai suka faɗa ma'abota tarihi suka ce shi damun kuɗi ne, su Shehu Muhammadu Ɗayyib. Babansa ma kuɗi ne, shi Abdullahi, babansa Muhammadu da kuma kakansa, dukkaninsu a ƙadabu ne. Amma yana ganin Maulanmu Shehu Tijjani sai ya masa shaida da cewa kai, wannan mukaminsa a cikin wulaya fa ba ƙarami ba ne. Irin Shehu Muhammad bin Al-Hassan Al-Wanijali, wanda shi yana ganin Shehu Tijjani ya ce labudda an turuka makamar Shazali. Da ya shiga ƙasar Masar kuwa, da ya hadda Shehu Muhammadul Kurdi, yana ganin sa shi cewa ya ce da ya shiga Masar kuwa daman gabaki dai ƙasar Masar kifuwa suka yi a kansa, gashi gari ne na ilimi da manya-manyan waliyan Allah, amma dukkaninsu shi Shehu Muhammadul Kurdi da ya tambayi Shehu, wa me kake nema ne? Ya ce qurbaniyatul uzma, so na kai in kai mutuƙa cikin warasa daga manzon Allah. Sai ya ce inda abin da ya fi wannan ma za ka samu, laka aksara minha. Da ya shiga ƙasar Maka, haka dai babban waliyi, babban wanda yake umda, shine Shehu Ahmad bin Abdullahi Hindi, shi ma haka yi wa Shehu Tijjani da shaida da cewa a cikin waliyai babu irinsa. Da ya je Madina a wannan lokacin akwai gausin zamani na wannan lokacin, Shehu Abdulkarim Sammani, shi ma har ya ce cewa Shehu faɗi shine mai yakuta yake cewa a ƙim inda na litusbiga ba ta zara shehu wa malahu saga. Ya nemi ko kwana 3 ne ya zauna a gurinsa, shi ma ya masa shaida da fifita cikin wulaya. To wannan na kawo don kusancewa shaidar mutanen kirki ita ce shaida a gun Allah. Don haka dan kago ne na inkarin wayannan bayan Allah, kakka daka ta tasa, kakka daka ta tasa, ka ci gaba kan abin da kake. Don haka a wannan majalisin namu ba zan faɗaɗa gurin bayani buɗawa akan sira, ma'ana tarihi na Maulanmu Shehu Tijjani ba, saboda an yi shi a majalisu daban-daban. Zan karkata gurin ambaton wasu wato kaɗan daga cikin ahwalin shehu da kuma irin aƙawalinsa, maganganunsa, kamar yadda babban almajirinsa a Shehu Aliyu Harazimi Barrada yake faɗa a cikin littafinsa Jawahirul Ma'ani, yake faɗan irin siffofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa waya zukurullaha fi kulle ahwalihi wala tufaruquhu subhatuhu. Yake cewa daga cikin halayen Maulanmu Shehu Tijjani da'iman cikin ambatan Allah yake. A nan ya yi wurasa daga manzon Allah, yadda ya zo a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, Ibn Abbas ko sai da Aisha suke cewa yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazkurullaha fi kulli ahyanihi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama da'iman cikin ambatan Allah yake, a cikin kowane hali shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin ambatan Allah yake. To haka yayi wannan wurasa ta manzon Allah, haka almajirin sai faɗa, da'iman cikin ambatan Allah yake. Yace carbinsa kuma baya rabo da shi, da'iman carbi ne a hannunsa, yana mai zikiri, yana mai ambatan Allah. Shi yasa saboda shagaltuwarsa da Allah da mai da lamarinsa gabaki ɗaya zuwa ga Allah, Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu a hawalinsa gabaki ɗaya ya sarrafa da lokutansa ne zuwa ga Allah. Kamar yadda shi Shehu Barrada yake faɗa, haka ma Shehu Ahmadu Sukairuji yake faɗa. Al'adar Shehu Tijjani a awa 24 sau ɗaya yake cin abinci. Yana cin abinci ne lokacin wadaha, domin in yi sallar asubahi ya zauna a majalisinsa, bayan ya sallar asuba ya dinga ambatan Allah, yana ambatan Allah, yana karatun Alƙur'ani, to ba zai tashi daga wannan majalisin nasa Ma sai lokacin wadaha, ka kamar 10 zuwa 11. To a wannan lokacin kuma abinda Shehu zai, makota da mabukata da yara za su taru a ƙofar gidansa, zai raba musu abinci. Wannan kullum wannan halinsa ne. Idan ya raba musu abinci, to a wannan lokacin ne shi ma zai zauna zai ci abinci a wannan lokacin, lokacin wadaha. In ya ci abinci a wannan lokacin, to kuma sai wata wadaha ɗin wannan lokacin. Haka in yi azuhur, shi ma yana zama ne ya shagaltar da ambatan Allah. Haka in yi la'asar, shi ma an ce daga ne yana shagaltuwa da ambatan Allah har zuwa kusan lokacin gurubi. Don haka gabaki ɗayan lokutansa ya tafi da su ne a cikin ambatan Allah, shagaltuwa da Allah. Shine kuma Shehu Aliyu Harazimi Barrada yake cewa yuhibbul iksara min zikrillahi wa yahuddu alaihi wa yaqulu kulli shay'in lahu haddun, kulli shay'in haddahu Allahu lana illa zikrahu subhanahu wa ta'ala. Yana son mutum yawaita ambatan Allah, yana cewa duk kuma yana kudaitarwa akan yawan ambatan Allah, yana cewa kowane abu yana da haddi, Allah ya masa iyaka, amma banda ambatan Allah wannan ba shi da iyaka. Yanzu ba za mu yi azuhur ba yanzu, lokacin ta ya wuce, sai kuma ta gobe. Ba za mu yi la'asar ba yanzu, ba za mu yi asuba ba yanzu, sai lokacin ta ya zo. Ramadana ba za mu yi shi ba, azumi na Ramadana, amma shi zikiri so ake da'iman ka kasance cikin ambatan Allah. Sannan kuma Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mai yawan lizimta salati ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka Shehu Aliyu Harazim ya faɗa, wa kasiran yulazimu salata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi jami'i ahwalihi. Haka nan cikin dukkanin ahwalinsa shi ma yana mai shagaltuwa da yawan salatin annabi. Sannan ya ce waƙifan ala hududi alal hudud wal ahkami gaya. Shehu Tijjani mai tsananin tsayawa ne akan haddudun Ubangiji, baya san abin da zai zamo an saba wa Allah. Sannan mai tsananin tsayawa ne akan sunnar annabi, saboda tsayawarsa akan wato bibiyar shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallama da takatsantsansa, hatta yara in suka balaga a gurinsa to sa yake a raba musu makwanci, baya zadda a haɗa su. Shi sa ya ce hafizan luhukukin lahi, mai kiyayewa ne ga haƙoƙin Ubangiji. Sannan yuguri ala fi'il ma'amurati, da'iman shau cunarwa yake, kwaɗaitarwa yake akan aikata wato umarnin Ubangiji, kuma yana tsoratarwa, mutuƙar tsoratarwa ga barin mutum ya fada cikin abin da Allah ya hana. Shehu Tijjani baya so ya ga jama'a sun kifu akan saɓon Allah. Shi isa wanda za ka ga yana intisabi da Tijjaniya amma yana kifuwa akan saɓon Allah, to bai san Maulana Shehu Tijjani ba ne, kuma bai san halifansa Maulana Shehu Ibrahim ba. Wanda za ka ji babban halifan Shehu Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amili ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Yana cewa ni fa zamani na gabaki ɗaya Allah ya tsare ni. Ya ce ba za ka taɓa gani na saba wa shari'a annabi ba, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Kuma yana cewa a ya nasu hallul hazala wa ƙafu Muhammadan, ku mutane ku rabu da dukkanin wani kakaci, duk wani wasa ku ajiye shi. Me za ku yi? Wa ƙafu Muhammadin, ku ba annabi kawai, ku ba annabi. To wannan shine halin Shehu.
Daga cikin ahwalin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa yuhibbu an yaf'ala ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama walau lam yakun fi'luhu ala sabil al-amr lana. Shehu da'iman yana so ya aiwatar da aikin annabi, da'iman ko ya aiwatar da aikin annabi. Duk abin da aka ce manzo Allah ya aikata shi, to yana sai ya aikata shi a gidansa. Ko da abin nan ya zo ne ba abu ne wanda yake akan tafarki na umarni da jama'a su yi ba. Wani abin zai zo, shari'a za ta zo, amma mubahi ne ka yi shi, ko kuma ka ga ikhtiyari ne ko ka yi ko kar ka yi. To in dai ba abin da ya zama hususiya ba ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shautu a tsaye kan wannan abin sai an aiwatar da wannan abin a hadararsa. Shine ya ce wa yuhafizu ala sunna, kuma mai tsananin kiyayewa ne akan sunnar annabi. Shi sa in dai halifofin Maulanmu Shehu Tijjani ne, halifofin Maulanmu Shehu Ibrahim ne, to za ka same su tsayawa kan sunnar annabi. Amma duk inda kaga an kauce wa lamarin annabi, an kifu cikin wasa ko wani abu na sabawa Allah, to wannan ba dai almajirin Shehu Tijjani ba, kuma ba muƙaddamin Shehu Tijjani ba ne, ba muƙaddamin Shehu Tijjani ba ne. Duk almajirai in dai wannan almajirin Shehu ne na hakika, to za ka same shi kan bin sunnar annabi, za ka same shi a kan lamarin Allah ba kaucewa. Shi sa yana daga cikin maganganunsa, ka san kusan maganganun Maulanmu Shehu Tijjani kusan duk almajiransa sun tattara su. To daga cikin maganganunsa yana cewa alkhairu kulluhu fi ittiba'i sunnah wa sharru kulluhu fi mukhalafatiha. Maulanmu Shehu yana cewa duk alheri fa yana cikin bin annabi, duk alheri a cikin bin annabi yake, duk sharri kuma yana cikin sabawa annabi. Duk alheri yana cikin bin annabi, duk sharri kuma yana cikin kaucewa annabi. Wannan yana daga cikin zancen Maulanmu Shehu Tijjani. Sannan daga cikin ahawalinsa a gidansa ya ce wala yurtakabu fi darihi amrun lan turid bihi sunnatu. Duk abin da bai zamo ya dace da koyowa ta annabi ba, to a gidan Shehu Tijjani ba a yin sa. In dai bai dace da koyowar annabi ba, a gidan Maulanmu Shehu Tijjani ba a yin sa. Ka je fas ka gani, ka bibiya ka gani. Sannan wala yattabi'u ma alaihin nasu min al'adati kaɗibi. Abin da ya zamo mutane suna bibiyar sana al'ada, to Shehu mu Shehu Tijjani baya bibiyar wannan, baya bin al'ada. A shi abin da yake bi annabi yake bi. Shi sa a zamanin Maulanmu Shehu Tijjani akwai lokacin da Shehu sai ya daina amfani da turare. Aka tambaye shi, ah ya sai ya kuma sahabbai sunna cin san amfani da turare sunna ne ga da aka kawo masa, sai ya ce eh to amma a yanzu a wannan lokacin mutane sun mai da turare kamar wani abin alfahari. Idan an ji tare za a ce wannan ƙanshin gidan su wane ne, wannan ƙanshin wane ne, sai ya zama maimakon a sa shi don sunna ko kuma don a yi don ƙanshi, a sai zama ana sa shi don alfahari, sai guji wannan alfaharereniya. Irin wannan alfaharereniyar kamar yanzu ne a yi layya abu ne mai kyau, sunna ce ko? To amma in ya zamo za mu dinga yin layya don alfahari, ai na yanka san da ya fi naka, wancan ai yanka san da ya duba wani iri yanka ni ma, ai kaga ya zama kuma an shiga wani abun ko. To haka Maulanmu Shehu sai a lokacin sai ma ya ajiye amfani da turare. Saboda me? Saboda a wannan lokacin abin ya zama alfaharereniya, ya zama ana yin sa kuma ba dan Allah ba. Sannan kuma yana daga cikin ɗabi'unsa baya son wanda zai zo ya dangana masa wani abu na girma, ko kuma wanda zai zo yana yabansa a gabansa.
Shehu yana matuƙar ƙi. Dan a farkon tasowarsa ma gashi nasabarsa zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama nasaba ce wadda take ingantacciya, amma an ce mai sharifi baya yadda, ƙi yake, baya yadda, har sai da Allah ya sa ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka sai yana daga cikin babban karama Maulana Shehu Tijani tun a tasowarsa yawan rubiya da manzon Allah, yana yawan ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To har sai da ya gani aka tabbata cewa shi wato jika ne na manzon Allah. Sannan har yake in an faɗi sunansa ma yake yadda a ce alhassani, yadda mai yakuta ya faɗa ko wa anta min al-auladil hasanin tasib wa anta habibi warisi fil haqiqati. Sannan kuma yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Tijjani yana son ɓuya, baya son zuhuri, mutum ya dinga abin da sai an san shi, da'iman mutum ya dinga neman suna. Shehu baya son wannan. Da'iman ya fi son abin da zai zamo ɓuya ne, baya son ya dinga abin da za a san shi. Ya ce sannan kuma yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Tijjani wai yuhibbu ala baitin nabawi, yana son ahlul baitin nabi, yana son sharafa, an ce soyayya mafificiya, duk da gasu shi ma sharifi ne, jikan manzon Allah ne, amma soyayyarsa ga ahlul baiti ya fifici kowa. ‘Ya'yansa As-Sayyid Muhammad Al-Habib da As-Sayyid Muhammad Al-Kabir, shehu girmama su yake yi saboda dangantuwarsu zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda tsananin wato sansa ga abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma an ce in sharafa sun zo gurinsa, yana daga cikin ahwalinsa yana shiryatar da su, ya wato ya juyar da akalansu zuwa ɗabi'untuwa da ɗabi'u na annabi. Yana nuna musu cewa ku ne ya fi cancanta a ga koyi da annabi a gurinku, ku ya fi cancanta a ga ɗabi'un shugaba a tare da ku. Haka yake yi Maulamu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan yana daga cikin ahawalinsa wanda su almajiran shehu suka faɗa, ya ce wayu hafizu ala iqamati salati waqtiha wa ada'iha fil jama'ati wa yutqinuha ruku'an wa sujudan ala akmal wajhin wa atammi wasfin. Yace yana mai tsayawa kiyayewa akan tsayi da sallah akan lokacinta da ba da ita cikin jama'a. Shi sa ma yake daga cikin sharaɗi a cikin ɗariƙa ta Maulan Shehu Tijjani sai ka kiyaye salloli biyar tukunna da yin su cikin jam'i. Wannan babban sharaɗi ne a cikin ɗariƙa Tijjaniya. Idan kana intisabi da Maulan Shehu Tijjani amma ba ka tsaye da sallah, to ka karya sharaɗin ka zama daga ɗaya daga cikin almajiransa. Sallah in bata tsaya ba, ba ka yin ta akan lokaci, a wane mutum, to ka karya sharaɗin ka zama almajirinsa. Sannan yana daga cikin al'adarsa wato yawan ciyarwa da yalwatawa ahalin gidansa da kuma al'umma. Don an ce a rana ɗaya ya taɓa 'yanta bayi da yawa. Kuma saboda yadda yake Maulana Shehu ne yake kyautata wa al'umma, yake rabawa yake taimakon al'umma. An ce ko bawa idan bawansa ne, bawan nan nasa har baya so ya yanta shi, saboda duk inda bawansa ya yawo, to in an ga bawan Maulana Shehu Tijjani ya fita daban, saboda tsananin binsa da sunnar annabi. Saboda shari'a ta ce in kana da bawa to lallai ka kula da shi da cinsa da shansa, kada ka ɗora masa aiki da ya fi ƙarfinsa. To duk inda ya zaga a cikin fas, bawan in dai wannan bawa ne nasa, to ya fita daban. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, yana da cikin al'adarsa rabon abinci a kullum.
A ƙofar gidansa a lokacin wadaha. Ka san Maulanmu Shehu Tijjani har oda kaya ake yo masa. Yana importing ɗin kaya daga waje, aje a so kaya. In an so kayan nan, musamman kayan abinci, in an shigo da shi, to za a bacin wanda za a yi ta'ammali da shi a gida, kuma za a yi tarbawa al'umma. Yadda sai da Ibn Abbas yake faɗa hadisin Bukhari, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ajwadin nasi, shugaban mu sallallahu alaihi wasallama shine mafi baiwan mutane, wa ajwadu ma yakunu fi ramadana, amma lokacin da aka fi ganin baiwar shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin watan azumin Ramadan, shine yalqawu Jibril. Yace to Maulan mu Shehu Tijani ya gado shugaba wajen wannan baiwar. Kullum cikin rabo ake, cikin baiwa ake, cikin infaki ake, kullum kuma cikin 'yan tabayi yake, kullum cikin 'yan tabayi yake. Shi yasa in ɗan dawo baya, saboda tsananin binsa da sunnar Annabi, akwai hadisi sahihi da yake cewa, yake ambatar akwai mutanen da Ubangiji yana ba su sakamako ninki ninki biyu. Daga ciki akwai mutumin da yake in ya samu baiwa ya ladabtar da ita, ya mata ladabi, sannan kuma ya ‘yanta ta, ya aure ta. To saboda binsa da sunnar Annabi, Maulamu Shehu Tijjani matansa guda biyu, da Mabarukatu da Mubaraka, bayansa ne. Amma Shehu sai ya bayan ya ladabtar da su, ya nuna musu addini, kuma sai ya ‘yanta su. Bayan ya ‘yanta su kuma sai ya aure su. Wadda ta zo ɗaya ta zo da Sayyidi Muhammad al-Habib, ɗaya kuma ta zo da Sayyidi Muhammad al-Kabir. Sannan kamar yadda na faɗa, Maulamu Shehu Tijjani duk abin da za a ce yayi ne, to yana gudun wannan. Shi sa ma a zamaninsa, saboda tsananin binsa da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai dai na karɓan hadiyya. In an kawo masa hadiyya, Shehu baya karɓa. Wata rana aka tambaye shi, ya saidi, me yasa baka karɓan hadiyya? Tare da cewa ya tabbata kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama yana karɓar hadiyya, amma kai baka karɓan hadiyya. Ai an san hadiyya ko? Mutum ya kama wasu 'yan kuɗi, yanzu kai addu'a ma kake yi, ai ta kawo ma hadiya. To an kawo masa hadiya, Shehu sai dai na karɓa. Da aka tambaye shi dalilin da yasa, ya sai di shugaba sallallahu alaihi wasallam yana karɓar hadiya amma kai baka karɓa, sai ya ce kanatul hadiyatu hadiyatan wal yawm sarat rashwatan. A da hadiya hadiya ce, amma yanzu yau ta zama rashawa. A hadiya ta zama rashawa, ita shi sa ba zan karɓa ba. A zamanin sa fa, ya kuma yanzu? A wancan zamanin fa, saboda tsananin tsantseninsa da bin Allah da bin shugaba, ya ce fa innan nasa, domin mutane idan suka ba da hadiyar wani abu, suka zo suka ba da hadiyar wani abu, to duk wanda ya zo ya baka hadiya, ya baka hadiya, ya baka, to ba za a ɗan daɗe ba sai zo kuma yana ɗan neman ɗan wani abu a gurinka. Ai ina da ɗan wata ya alfarma, ina kaza. To kaga ba dan Allah ya bayar ba kenan. Kuma ya ce mafi aksari abin da ya fi gudana, mutane ba sa ba da hadiya illa li zawul jahidiniyin auduna wiyin. In kaga an ba da hadiya, to sai a samu wani babban mutum kamar ko sarki, ko wani mai mukamin gwamnati, ko wani babban malami, ya ce shi ake zuwa a kai wa hadiya a yau. Wa mallan ya kullahu Jahun la ya haduna lahu abadan. Ya ce wanda ba shi da wata alfarma sai gaba a bashi hadiya. Kaga kwa hadiya ta zama ba hadiya ba. Maulan mu Shehu Jani shi sa a lokacin sai dai na karɓar hadiya. To kaga a zamanin nan halin da muke ciki kenan yanzu, wanda yake almajiri, wanda yake cikin halin buƙata, an tabbatar yana nema, ba wanda zai bashi. Amma wanda ya rasa yadda zai da dukiya, Sai a ɗauki hadiya a je a bashi. Kai ma ka san wannan hadiyar kawai ka bashi ne, kai ma ka san ba neman yardar Allah kake da ita ba. Abin da ake kenan a wannan lokacin, yanzu ko abin ya fi haka. In za ka ba mutum hadiya wanda kai da ka ganinsa ka san kai kanka ya fi ƙarfinka, abin da yake da shi bakka da shi, amma ka taro dukiya da dare ka danna masa. Ƙarshen ta a makotanka ga wani almajiri nan ya rasa abin da zai ci, baka ɗauko ka bashi ba. In ma za ka bashi sai ka je ka tsakuro wani wata 'yar 1,000 ko 500 sai ka miƙa masa. Shi kuma wancan wanda ya rasa yadda zai da dukiya, ka ɗauki biliyoyin kuɗi ka bashi. Shi yasa wani hadisi a cikin Sunan Nisa'i yake cewa sabaka dirhamun mi'ata alfi dirhamin, sisi ɗaya, dirhami ɗaya ya fi dirhami 100,000. Sabai suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi dirhami ɗaya ya fi dirhami kamar 100,000? Wannan almajiri ne, abin da yake da shi kenan 'yan naira 20. In ya ga wani ɗan almajiri sai ya tsakuri naira 5 sai ya bashi. Shi kuma wancan yana da malala gashin tinkiya, shi ma ya ga almajiri sai ya ɗauki wata 'yar 5,000 ko 10,000 ya bashi. To abin da wannan ya bayar ya fi na wancan ɗin. Yadda kake da yawa kai ma ai sai ka bayar da yawa, shine Allah zai duba abin naka. To kun ga Maulana Shehu Tijjani a zamaninsa sai dai na karɓar hadiya saboda wannan illa, saboda a nan lokacin hadiya ta zama rashawa. Kuma yana daga cikin maganganu na Maulana Shehu Tijjani, zan tsaya a nan na faɗi maganarsa ƙwaya ɗaya, kamar yadda na faɗa nake cewa almajiran Maulana radiyallahu ta'ala duk sun tattare zantuttukansa. Yana daga cikin zancensa wanda yake mashahuri, Shehu yana cewa wala na qa'idatun wahida alaiha tambani jami'ul usul annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Maulana Shehu Tijjani yana cewa muna da wata ka'ida ƙwaya ɗaya wanda dukkanin asalai akan ta ake yi, duk usulin dini suna tsaye ne akan wannan ka'idar. Yace mecece ka'idan nan? Cewa babu wani hukunci sai ga Allah ga manzon Allah. Wala ibrata fil hukumi illa bi qaulillahi wa qawli rasulillahi. Yace babu izina a dukkanin hukunci sai dai da faɗin Allah ko faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa anna aqawilal ulama'i kullaha batilatun illa ma kana mustanidan liqaulillahi aw qawli rasulillahi. Yace dukkanin maganganun malamai wanda bai jingina da wani faɗi na Allah ko faɗin manzon Allah ba, ko kuma a'a ba za ka iya masa gurbi a cikin zancen Allah ko sunnar annabi ba, Shau ya ce wannan faɗin abin jefarwa ne. Ya ce wa kulli ƙaulatin ja'at mukhalafatan lisarihil qur'ani, duk abin da ya zo ya saba wa sarihin alqur'ani ko sarihin sunnar Manzon Allah, ya ce wannan haramun ne a yi fatawa da wannan abun, ko da abin nan an shigar da shi cikin littattafai. Shi yasa ƙarshe Maulanmu Shehu Tijjani yake cewa in kun ji na faɗi wani abu, duk abin da kuka ji na faɗa to ku auna shi da mizani na shari'a. Idan ya dace ku yi aiki da shi, idan bai dace ba ku ajiye shi. To amma fa yin awo da mizani na shari'a aiki ne na malamai, ba aiki ne na kowa ba. Ba kowa ne zai ce a abin nan ya yi daidai, a aiki ne na wanda ya amsa sunan malami. Shi yasa Maulanmu Shehu Ibrahim yake cewa a cikin diwani, yake cewa sabilu salamun fittiba'i Muhammadin, hanya ta tsira yana cikin bin annabi. In dai tsira ne yana cikin bibiyan shugaba sallallahu alaihi wasallama. To anan zan dakata saboda ga shi ruwa ya dan fara saukowa. Na fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya amfana mu da mu da abin inda muka kuskure Allah ya mana afuwa, Allah sa mu gama lafiya. Dan uwanmu Shehu Malam Bello Ƙaraye, muna addu'a Ubangiji Allah daddar rahama gare shi, Allah jaddar rahama gare shi, Allah ya gafarta masa, mu ma Allah ya gafarta mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda suka haɗa wannan majalisi, yan wannan da'ira, wannan makaranta tamu, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa mu, Allah ya ƙara wa albarka gaba ɗaya. Ni salatun annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha ɗaya, salatul fati uku. Shi ɗan uwanmu a sai da Malam Bello mu karanta masa Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku da salatul fati uku. Allah sai ladan gare shi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.